Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Da Jininta Nake Rayuwa, wallafar Hanifa Shamaki. Bindigarsa ya haɗa sosai yayi saitinta. Abu Doka da ke kallon wannan cikakken mara imani cikin zafin nama ta haɗa kwari da bakarta, ko wani saiti bata tsaya yi ba, don ita duk yanda za ta jefa sai ta samu. Ji kawai yayi saukar ba kirjinsa, sakin bindigar yayi tare da silalewa ya kai ƙasa, wanda babu wanda ya ji wata ƙara. Su dai kawai sun ga faduwarsa ne da abu soki a kirjinsa. Tunda suka ga haka suka san cewa Allah ya karɓi addu'o'insu. Ganin ta harbe wannan ɗan matashin ya sa a dudduke ta biyo har ta kawo bakin rumfar, wanda su sauran barayin gaba ɗaya hankalinsu baya gurin. Ta gabansu ta gewayo, duk da har yanzu dai a duken take. Ganin za su fara kuka ya sa ta kai yatsanta yar manuniya saitin bakinta, alamar kowa ya yi shiru. Nan kuwa suka yi tsit har yaran da ke gurin. Cikin rumfar ta leƙa da kanta, ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ku yi ta karanta ya hayu ya qayyum, insha Allahu za mu samu nasara, amma a cikin zuciya kun ji." Nan da nan kuwa mazansu da matansu suka fara kai, har ma da yaran da ke ciki. Ganin Allah ya taimake ta, ta saka musu nutsuwa ya saka ta miƙe tsaye tare da yi wasu wanda alamar umarni. Nan kuwa suka fara sakar musu ruwan kibiyoyi. Jin wannan hari na bazata ya sa waɗanda ba a sama ba suka miƙe su ma cikin zafin nama suka fara harbi. Sai dai ba sa ganin su wanda domin sun ɓuya, don haka suka fara harba-harba su ma. Sai dai kafin ka ankara su wanda sun kusan halaka su don tsabar saiti gare su. Wani daga cikin su ne ya ga Abu Doka daga bayan su ya ce, "Oga, ga mai mana barna can." Don haka suka nufo gurin suna sakin wuta dukansu. Sosai suke sakarwa Abu Doka wuta, sai dai abin da zai baka mamaki ko gezau bata yi ba, don daga harsashin ya sauka a jikinta sai kaga suna sauka a ƙasa. Su ma sun fara tsorata don bullet ɗinsu ya kusa ƙarewa. Wanda dai ya matsu ta ba su umarnin fitowa, don shi a duniyarsa yana son jibgar azzalumai. Ganin bullet ɗinsu ya ƙare ne yasa suka wargar da makamai, don sai yanzu ne suka gano ashe ma mace ce kuma ƙaramar yarinya. Dariya ɗaya daga cikin su yayi, wanda ga dukkan alamu shine ogansu, ya ce, "Kai, kun ga wata harka kuwa?" Kalansa ɗayan yayi ya ce, "Ni dai oga ina layi. Kai ina, ba zan bari kowa ya taɓa wannan ba gaskiya." Kanta na duke ta kafe ƙasa da idanuwa. Duk abin da suke faɗa tana jin su. Ta riƙe ƙugunta da dukkan hannuwanta biyu. A hankali ogan nasu ya tako gabanta da nufin kai hannunsa a jikinta. Wata sharɓeɓiyar takobi suka ga ta ratso su. Cikin azama ta sauka a hannun ogan nasu. Sai ga hannun nasa yana wutsul-wutsul, cikin tashin hankali suke waige-waige, don kuwa wanda ne ya kawo sara tare da fitowa daga maɓoyarsu. Cikin zafin nama suka farwa Abu Doka, sauran kuma suka rufar wasu wande. Wani irin dukan mutuwa Abu Doka take ma waɗannan azzalumai, tamkar irin actor ɗin nan na Indian film. Ganin duk ta halaka waɗanda suka far mata yasa cikin wani irin gudu ta nufi su Junior, don wani daga cikin barayin ne ya amshe takobin da ke hannun Junior ɗin zai yanke wuyan shi da ita. Wani irin juyi ta yi ta kai masa shurin bazata da kafarta, sai ga shi a ƙasa. Cikin zafin nama Junior ya haye ruwan cikinsa tare da ɗana masa wata takobin a ƙirji. Ganin baya motsi ya sa shi sauka a saman ruwan cikin Bafulatanin. Su Fino ne suka iso gurinta. Kallon su ta yi ta ce, "Ku kwance su." Haka suka faɗa rumfunan suna kwance bayan Allah. Wasu ko tsayuwa ba sa iyawa. Mai naƙudar suka kama, da ƙyar ta iya tashi tsaye. Wata daga cikin matan gurin ne ta ce magoya ta dan ba za ta iya tafiya ba. Haka kuwa aka yi. Abi Doka ce a gaba, sai su Fino da ke bayan mutanen sun fi mutum 50, yara da manya. Haka suka yi ta tafiya har suka kawo bakin titi. Wata katuwar mota ce ta biyo titin. Direban motar ne ya haske su. Ganin cewa suna buƙatar taimakon gaggawa ya sa ya tsaya da motar. Nan kuwa Abu Doka da su Fino suka yi talo da mutanen, sai da suka tabbatar kowa ya shiga sannan suka shiga suma. Direban ya ja motar suka bar wannan daji. Ko da suka shiga garin dare ya yi sosai, don haka suka nufi gidan mai gari. Nan kuwa mai gari ya yi farin ciki da wannan gagarumin taimako da Abu Doka ta yi ita da yaranta. Babban ɗaki ya bawa mazan ta waje, matan kuma cikin gida ya sa aka kai su. Sai mai naƙuda da aka shigar da ita cikin ɗakin uwar gidan mai gari don ta haihu a can. Cikin bacci ya ji dukan da ta yi wa ƙofar gidan nasa, don haka ya san cewa ta dawo. Fitowa ya yi duk da kwata-kwata babu ƙarfi a jikinsa, yana faɗin, "To Iblishiya, kin dawo yawon galgal ɗin naki?" Ganin zai faɗi ya sa ya zauna da sauri. Ganin ko kula shi bata yi ba ya sa ya ce, "Idan ba dan baki san zafi na ba a matsayina na mahaifinki, ta ya wannan gundumemiyar asarar za ta same ni?"
Ki tsallake ki yi tafiyar ki gurin yawon ki da kika saba. Ganin ta shige ɗakin ta ne yasa ya aza hannuwansa a saman kai ya ƙulla ƙara yana faɗin, wayyo uwata, wayyo ubana, barayi suna shirin kashe muku ɗanku. Ya kai ƙarshen sumbatun nasa da faɗin, ku yi kwanciyar ku, na kira ku ba don ku tashi ba, wai yana nufin iyayen nasa. Sai da ya gaji da kukansa wanda nan take wani zazzafan zazzaɓi ya rufe shi. Rarrafawa ya shige ɗakinsa yana faɗin, ina kike Mairo, maza zo ki sake rufa min zani, ji nake ruwan jikina suna ƙasa. Da ƙyar ya haye saman gadon, inna Mairo kuwa tasowa ta yi ta rufe shi da zanin kamar yadda ya buƙata. Sai rawar sanyi yake yi don da gaske zazzaɓin ya taso masa. A ɓangaren su Ummi kuwa cikin ɓacin rai ta kwashe Rashida da wani mahaukacin mari. Dafe kuma to Rashida ta yi tana faɗin, anti, menene ya faru? Cikin ɓacin rai Ummi ta ce, oke ne kike tambaya me ke faruwa? To bari ki ji, kin yi wa kanki wallahi, dan wannan abincin da kika yi sanadiyar hana BR ya ci gata ne a gare ki, amma tunda ke ɗin baki san arziki ba ke kika sani. Cikin damuwa Rashida ta matso kusa da Ummi tana faɗin, anti, na san dukkan abin da yasa kika da ke ni, to tabbas na yi babban mistake, please ki faɗa min me na yi da zafi haka. Ummi kuwa cikin danne ɓacin ranta ta ce, ki sani Rashida, jiya muka je gurin wani shahararren malami ya ba mu taimako akan soyayyarki da BR, ya tabbatar min da cewa muddin ya ci wannan abincin to zai so ki so irin na mutuwa. To yanzu gashi nan kin yi wa kanki. Ummi ta kai ƙarshen zancen tare nufar hanyar banɗaki, dan idan tana kusa da Rashida za ta iya rufe ta da dukan tsiya har a tare a kansu. Rashida kuwa hannuwanta ta ɗora a saman kai duka biyu, ta sulale ta zauna a saman gado, dan ji take yi tamkar babu laka a jikinta. Da na sani take faman yi tare da wani irin gunjin kuka. Bayan Ummi ta fito daga ban ɗaki ne ta watsa mata wani mugun kallo tana faɗin, to kukan uban me kike min kuma? Wallahi idan baki yi min shiru ba mummunan saba miki zan yi yanzun nan. Dagowa Rashida ta yi daga kwanciyar da ta yi tana sharɓar kuka ta ce, I'm sorry aunty, please ki taimaka ki sake komawa ko zai sake bani wani maganin. Kallon diyar kanwar ta ta yi cikin tausaya mata dan ganin haikan kuka take yi ka sharɓan ba da wasa ba. Ta ce ki bari yanzu zan kira Hajiya Batula na jiyan da zami. Jin haka yasa Rashida sassauta kukan nata. Waya Ummi ta ɗauka ta yi dialing lambar Hajiya Batula. Ringin ɗaya ta yi picking tana faɗin, ya dai Hajiya Rabi, fatan komai normal. Gaskiya an samu matsala Hajiya Batula. To lafiya dai, ina jinki. Ta faɗa tare da sauraron mai Ummi za ta faɗa mata. Nan Ummi ta yi mata bayanin komai. Wani murmushi Hajiya Batula ta yi a ranta tana faɗin, alhamdulillah, dama ni abin da nake fata kenan, sai gashi kuwa ya faru, don haka yau zan koma don na taimaki 'yata akan abin da take so. Jin shiru Hajiya Batula bata yi magana ba yasa ta ce akwai matsala ko Hajiya Batula? Gaskiya akwai matsala Hajiya Rabi, sai dai ki bari yau zan koma na ga ko Allah zai sa na iya shawo kansa ya sake taimaka mana. To shikenan, nagode sosai Hajiya Batula, Allah ya bar zumuncin mu. Amin ta ce tare da faɗin, sai ki turo kuɗin da zan ɗan rufe bakinsa da shi, kin san halin malaman nan, idan baka sakin hannu ba za su tsaya su yi maka aiki mai kyau ba. Oke to shikenan, ta faɗa tare da kashe wayar. Ta kalli Rashida tana faɗin, kin ci arzikin Allah ya haɗa ni da ƙawa mai ƙaunata. Yanzu haka ta ce za ta je min gurin malamin, kuɗi kawai zan tura mata. Kuma ga dukkan alamu aikinsa na ci sosai, dan a gidan nan har na fara lura da wasu abubuwa. Ihun murna Rashida ta ɗauka tare da rungume antin nata. Biyar kuwa yana fita suka fara tattaunawa akan wani aiki da za a tura su ƙasar Paris. Sun jima suna waya da ogan nasa da ke matuƙar ƙaunar BR ɗin saboda ƙwazonsa, shi yasa ba sa son dukkan wani abu da zai ɓata ransa. Alhaji Ismail ne ya shigo falon gidan, Ammi ce kawai zaune a falon sai Jidda da ke bitar karatun Alƙur'ani wanda suke yi a gurin Big Brother ɗinsu. Ganin fuskar mijin nata a ɗaure yasa ta kalle shi cikin kulawa ta ce, Dadi lafiya dai? Ya na ganka cikin wannan yanayin? Wani mugun kallo ya watsa mata yana faɗin, baki da damuwa akan dukkan wata damuwata. Ya faɗa tare da barin falon dan bai ga wadda yake muradin gani ba. Bedroom ɗin Ummi ya nufa, tana ganin sa mamaki ya kama ta. Gaida shi Rashida ta yi tare da fita daga bedroom ɗin. Cikin kissa Ummi ta kalle shi tana faɗin, ya dai Alhaji? Murmushi yayi tare da faɗin, ko na yi laifi ne da na shigo ɗakin matata? A'a ni na isa, ta faɗa tana wani fari da idanuwanta wanda ko kyau bai yi mata ba. Kasancewar ba wani kyawu gare ta ba, sai dai fari da ya cece ta. A ranta kuwa faɗi take yi, yanzu kam ka shigo hannun Rabi, yanzu kam sai yadda na yi da kai, ta faɗa da wani murmushin mugunta a fuskarta. Kallonsa ta kuma yi ta ce, da fatan dai ba laifi na yi aka zo hukunta na har nan ba ko? Kallonta ya yi cikin kulawa da farin cikin da bai san dalilinsa ba ya ce, wane mutum, ai ke ba kya laifi ko? Ta faɗa tare da sake yi masa fari da 'yan ƙananan idanuwanta. Ammi kuwa bin bayansa ta yi da kallo a ranta tana faɗin, to ko dai na yi masa laifi ne. Tunani ta shiga yi sosai, sai dai har ta kai ƙarshen tunanin nata bata tuna wani laifi da ta yi masa ba. Hajiya Sa'a ce ta sako daga sama ita da yaranta Khadija da Ilham tana faɗin, a'a.
Ammi, ke kaɗai ce a falon? Kallonta Ammi ta yi cikin 'yar damuwar da ta ɗarsa a zuciyarta yanzu ta ce, "Wallahi ne ce Maman Ilham, Jidda ce ta dame ni sai na saurari haddarta. Ai da yanzu na tafi ɗaki na dan na huta, amma tun daga ki bari in tashi." Ammi ta faɗa tana tashi daga zaunen da take a kan luntsuma luntsuman kujerun da ke falon. Cikin kulawa Hajiya Sa'a ta ce, "Amma Ammi, sai na ga kamar kina cikin damuwa ko?" Murmushin ƙarfin hali Ammi ta ce, "A'a, ba komai, kawai bacci ke ɗan damuna, idan na yi shi kila zan iya wartsakewa." "Oke, to shikenan, a fito lafiya. Allah ya sa," Ammi ta faɗa tare da barin gurin. Sosai Ammi ta shiga damuwa don ta san ko da wasa a tsakaninsu babu ire-iren baƙaƙen maganganu haka. Biyar ne ya shigo bedroom ɗin amman tasa, sai dai ganin ta cikin damuwa ya sa shi ma nan take ya ji damuwar tana shirin kawo masa ziyara. Kusa da ita ya zauna cikin tsantsar kulawa ya ce, "Please Ammi, me ke faruwa?" Kallonsa ta yi tare da danne damuwarta tana faɗin, "My dear, kila na yi wa daɗinka wani laifi ne, don yau ya mun abin da bai taɓa shiga tsakaninmu ba." Nan ta faɗa wa ɗan nata damuwarta, don tun da ya san ciwon kansa ba ta da abokin shawara kamar ɗan nata, haka shi ma ba sa ɓoye wa juna damuwarsu. Hannun ammin tasa ya riƙe yana faɗin, "Ammi, ki yi masa uzuri, wataƙila akwai wanda ya ɓata masa rai a can waje, please ki yi masa uzuri kin ji?" Gyaɗa kai Ammi ta yi alamar tabbas wataƙila hakan ne kuwa. Sai da ya ga hankalin mahaifiyar tasa ya ɗan kwanta sannan ya fito daga bedroom ɗin. Bedroom ɗinsa ya nufa kai tsaye, ya ajiye wayoyinsa a kan side drawer, straight wani ɗan ƙaramin fridge ya nufa, ruwa mai sanyi ya ɗauko, ya buɗe murfin gorar tare da kafa kai, sai da ya yi rabin gorar sannan ya ajiye saura. Wayarsa ce take ta faman ringing, ganin ƙarar zai dame shi ya sa ya nufi side drawer ɗin don kashe wayoyin gaba ɗaya. Sai dai ganin wani text message ya shigo wayar ya sa shi dubawa. Buɗe text ɗin ya yi, ga saƙon kamar haka: "Kyakkyawa mai kyakkyawar zuciya, na so a ce na ji muryarka, sai dai na san uzurrurruka sun maka yawa. Don haka a kullum nake maka uzuri, babban burina ya kasance kana lafiya." Zaunawa yayi a bakin gadonsa bayan ya gama karanta saƙon, sai dai gaskiya bai gane ko daga ina wannan saƙon ya fito ba. Don saƙonnin ga su nan barjik da yawa, kuma shi ba wani lokacin duba su gare shi ba. Wannan ne ma Allah ya nufa zai buɗe. Dialing number yayi, dan ya kula mai wannan number ƙa'ida kullum sai ya ga saƙonta duk da bai taɓa replying ba. Ringing ɗaya ta yi daga can aka ɗaga. Cikin farin ciki Sumi ta ce, "Alhamdulillah, barka da safiya my sweet dreams." Sai yanzu ne ya gane mai wannan number. Cikin ɗan sassauta ɗaure fuskarsa ya ce, "Kina lafiya?" Cikin farin ciki ta ce, "Lafiya ƙalau sweetheart." Shiru ya yi, don gaskiya shi bai iya doguwar hira ba idan ba da ammansa ba ne. Daga can ya ji ta ce, "Dama akwai abin da nake son na faɗa maka." Ya ce, "Mhm," alamar yana jinta. "Zuciyata ce ta umarce ni na faɗa maka cewa I love you so much. Duk da na san cewa ka fi ƙarfi na, ba zan taɓa samun ka ba." Cikin yanayin tausasa muryarsa ya ce, "Babu wanda ya san hakan sai Ubangiji." Share hawayenta ta yi tare da faɗin, "Haka ne kam, na gode sosai da kulawa." "Ok," ya faɗa tare da kashe wayar. Dan ji yake ta famo masa nasa ciwon sosai, ya ji gefen zuciyarsa tana masa zafi. Don haka cikin sauri ya aje wayar tare da dafe gefen zuciyar tasa. Abu kamar wasa sai gashi ya kasa control ɗin abun. Zamewa ya sako daga saman gadon, har lokacin dai hannunsa yana kan ƙirjinsa. Rinse idanuwansa ya yi sosai. Muktar ne ya yi knocking, jin shiru ba a bashi izini ba ya sa shi tura ƙofar. Ganin biyar cikin mummunan yanayi ya sa cikin sauri ya nufe shi yana tambayar sa lafiya. Ƙirjinsa yake ta faman nuna wa MK. Ganin haka ya sa da sauri MK ya fita daga bedroom ɗin. Wani ɗaya daga cikin sojoji da ke kula da lafiyarsa a matsayinsa na kaftin ne suka shigo tare da MK. Kama shi suka yi suka nufi compound da shi. Cikin sauri direban sa ya fito da mota. Kafin ma su isa ga asibitin BR ya suma. Likitoci ne suka fito da ɗan gadon da ake ɗaukar marasa lafiya. Aka nufi emergency da shi. Washe gari tun da safe Inna ta fito ta haɗa abin karin kumallo sosai, ta cika wata katuwar kula da abinci. Abi doka ce ta ba su Junior suka kai ƙofar gidan mai gari, wanda ko da suka isa ƙofar gidan ma ba masa katsinke, don kuwa 'yan sanda ne a gurin birjik, wanda jin labarin mutanen da aka kwato daga hannun 'yan kidnapping din ne yasa suka shigo village ɗin tare da 'yan jarida. Don haka su Junior suka ki karasawa gurin, don wannan gargaɗi ne daga gurin Abu Doka. Wani ɗan yaro Junior ya ba kular ya je ya kai a raba wa mutanen gurin. Sosai 'yan sanda suke son ganin Abu Dokar nan da yaranta, wanda labarin su ya karaɗe gaba ɗaya ƙauyen. Amma har mai gari ta gargaɗe shi kar ya kawo mata kowa da sunan ana son wata magana da ita. Haka tsofaffin da ke gurin su ma suna ta son ganin ta, amma fafur ta ki zuwa. Kuɗi masu yawa ta bayar a ba matar da ta haihu. Ta samu ɗa namiji, sauran kuɗin kuma ta ce a raba wa sauran mutanen. Sosai mutane ke ta sanya mata albarka, kai har da mutanen da ke cikin ƙauyen ma. Bayan 'yan jarida sun gama nasu tambayoyin ne aka fara hidimar kai kowanne muhallinsa. Wannan aikin ciyaman ɗin da ke ƙauyen Magarya ne. Abu Doka ce zaune a ƙofar gidan nasu. Fino ya kalle ta ya ce, "Ranke daɗe, wai na ji wata waƙa daga bakin Baba da Gwaggo Saude." Kallonsa ta yi cikin Rariyar fuska ta ce, "Rero waƙar na ji." Wai Gwaggo Saude ce take faɗa mana cewa an kusa a yi miki aure. Wani ɗan murmushi na ga ta yi wanda ni ban san ma'anarsa ba, ta ce, "Allah ya kai mu." Cikin sauri suka kalle ta da tunanin ƙila bata san ko wane ne mijin ba. Don haka Junior ya ce, "Ranki ya daɗe, wai kin kuwa san wane ne za su aura miki?" Gyaɗa kai ta yi alamar ta sani, wanda ya ce, "Ya sun da zaki ba mu dama da mun ci ƙaniyarsa. Ke ɗin sa'arsa ce? Ku bar shi wanda an ba shi dama ne, kaga dole ya dama ko? Amma wata rana ko an ce ga damar ya dama to ba zai dama ba. Haka ne ranki ya daɗe, ki ce dai zaki shuka ta kenan." Dariya suka yi baki ɗayansu amma ban da ita. Dariyarsu ta tsaya ne sakamakon Kabiru da ya fito cikin gidan da gudu yana faɗin, "Anti ki zo, baba zai mutu, dan Allah ki zo in ji innar mu." Tashi ta yi ta bi bayan Kabiru, dafa kuwa shi da Junior suka nufi gidan 'yar tsohuwa don kai mata saƙon da Abu Doka ta bayar a bata. Ko da ta shiga sosai zazzaɓi ya kama baban nata, don haka ta ce wa innarta bar ta je kemis ta siyo masa magani. Kallonsa ta yi ta ce, "Kawo kuɗi na karɓo maka maganin." Daga kwancen yake surfa masifa yake faɗin, "Ke dai kam wallahi na san zamana da ke, to idan ba sata kike so na yi ba ina na ga kuɗi?" Sai famar rawar sanyi yake yi. Ita mamaki mutumin nan ke bata, yanzu da shanunsa ne ba su da lafiya da yanzu yana nan yana kai kawo da masu magani. Ganin zai bata mata lokaci kuma dama ta tambaya ne kawai ta ji me zai faɗa, yasa ta bar gidan. Magani ta siyo masa, inna ta bashi. Bayan kamar minti 5 sai gashi zufa ta karyo masa. Fitowa ya daga zanin da ya sha lulluɓi da shi, abinci inna Mairo ta kawo masa tas ya sa a gaba ya cinye, sannan da ƙyar ya tashi ya fara haɗa sallolin da ake bin sa. Gwaggo Saude ce ta shigo gidan tare da iyayen ɗan Ladi don tuna musu saura kwana 4 batun biki. Shine suke jin labarin Malam Lawal ba shi da lafiya daga bakin Gwaggo Saude, suka ce to bari su zo su gaishe shi. "Gafaran ku dai masu gida." Kalanta Abu Doka ta yi ta ce, "Wai ke Gwaggo baki iya sallama ba ne?" Cikin sauri ta matso kusa da Abu Doka tana ƙasa da murya ta ce, "Wallahi idan kika yi kuskuren nuna mugun halinki har mutanen nan suka fita da ke a baki sai na ci mutuncinki. Wai ko dai baki gane ko da su waye muke tare ba ne? To iyayen ɗan Ladi ne sun zo ganin babanki ne. Kin san tun yanzu muke so mu fara zumuncin mu ko?" Wani mugun kallo Abu Doka ta watsa mata wanda ya sa cikin rawar jiki ta bar gurin. Cikin ƙarfin hali ta ce, "Ai ko zaki mutu wallahi sai an yi wannan aure, dan ba za ki mayar da mu ƙananan mutane ba. Dan mun gaji da zaman da kike mana a cikin gida." Bin bayan ta Abu Doka ta yi da kallo, ganin za ta ɓata mata lokaci ne ya sa ta tashi ta nufi ɗakin ta don ta yi sallah. A ɓangaren Biyar kuwa sosai yake samun kulawa ta fannin likitoci da iyayensa, ‘'yan matansa kuwa sai zuwa ganinsa suke yi, duk da ba a bari su shiga ɗakin da yake. Ammi kuwa abubuwa sun yi mata yawa, ga rashin lafiyar ɗanta, ga wulaƙancin daɗi tsantsa, don yanzu kam ta gano babu wani laifi da ta yi masa, amma ta bar komai ga Allah. Cikin kwanaki 2 sai ga BR ya samu lafiya, don a da sosai daɗi ya so ya fita da shi ƙasar waje. Likitoci suka yi ta bashi baki har ya haƙura. To yau dai gashi BR ɗin har yana gane masu zuwa ganinsa. Yanzu haka ma Ammi ya sa a gaba shi lallai a sallame su don ya samu sauƙi. Da misalin ƙarfe 5:30 aka sallame su, sannan likitoci suka tabbatar masa da cewa ya rage damuwa saboda gudun kada zuciyarsa ta buga don ta ɗan fara kumbura. Sai dai sun haɗo masa magunguna sosai waɗanda sun tabbatar idan ya bi ƙa'ida to zai warke gaba ɗaya. Dadi ne zaune a bedroom ɗinsa, wayarsa ce take ƙara. Ganin sunan Ammi karo na barkatai yasa yayi fikin yana faɗin, "Please Maimunatu, kin takura ni fa, wai dan Allah baki da zuciya ne, kin dame ni, wallahi kina gab da na saba miki, zan iya saka ki a blacklist idan zaki ci gaba da takura min fa." Ya faɗa cikin ɗaga murya da ɗacin rai. Kashe wayarsa yayi tare da jan tsaki, ita ma aje wayar ta yi da alwashin ba za ta sake kiransa ba. Sosai Ummi take murza zaranta a gidan, Dadi kuwa jibga mata kuɗaɗe kawai yake yi, don haka kawai za ta ce sai sun je shopping ta kwaso kaya barkatai. Ita dai mami har ita yanzu ba daɗin take ji ba, don yanzu baya ganin kowa da gashi a gidan nan daga BR sai Ummi. Sosai Ummi ke sakar wa Hajiya Batula bakin aljihu, sai dai har yanzu game da BR ya so Rashida shiru, dama kuma ta san za a yi haka in dai wannan ɗan gadon taurin kan ne, wanda Hajiya Batula kuwa fantamawa kawai take yi da kuɗin da Hajiya Rabi ke tura mata, sauran kuma ta bawa malamai. Dan yanzu haka malamin ya bata wani kwalli ya tabbatar mata cewa duk lokacin da Rufaida ta shafa shi ta haɗa idanu da yaron to tabbas zai so ta. Biyar ne ya shiga bedroom ɗin amminsa, ganin ammin tasa tana kuka yasa ya ƙaraso cikin damuwa kusa da ita ya zauna. Cikin kulawa ya ce, "Ammi, daɗi ko?" Gyaɗa kai ta yi alamar e. Ya ce, "Ammi, kar ki yi bacci yau, ni ma ba zan yi ba kin ji. Mu tashi mu roƙi Allah, shine zai fitar da bawansa a cikin dukkan wata damuwa. Haka kike faɗa min kullum idan kin ganni cikin damuwa." Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin Sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.